Barkanmu da kasancewa cikin wannan shirin namu na Rayuwarka Ƙaddararka kashi na 5. Jigon labari: namijin da ya auri wata macen a sirrance ba tare da ya gaya mata cewa yana da wata macen ba kafin ita. Sai bayan aure asirinsa ya bayyana. Ga labarin namu kamar haka. Faruk matashin saurayi ne wanda yake da kwarjini da farin jini. Ya auri Hafsa tun kafin ya samu kyakkyawan aiki, amma aurensu yana cikin sirri saboda iyayen Hafsa ba su amince da shi ba a wancan lokaci. Lokacin da Faruk ya samu aiki mai tsoka a Abuja, sai ya yi sabuwar soyayya da Amina. 'Yar gata ce, 'yar gida, wadda mahaifinta suka amince da shi saboda sun san shi wayayye ne kuma ba shi da aibu. Sai dai Faruk bai gaya wa Amina cewar yana da wata matar ba a baya. Ya ci gaba da soyayya da ita har aka yi aure cikin kyakkyawan yanayi da gida na alfarma. Bayan aure da Amina, Amina tana jin kamar ta yi nasara a duniya. Ta samu miji mai mutunci, mai aiki har da motar hawa, da duk wani jin daɗi. Amma bayan watanni 3, abubuwa suka fara bambanta. Faruk ya fara fita. Kwana biyu yana cewa akwai taro, yana ɓoye waya da password. Ya daina barin Amina ta bi shi zuwa unguwa. Ranar da sirri ya tonu, wata rana Amina ta tafi garin Kano babu zato, inda Faruk ya ce zai je. Amma sai ta hange shi da mace da yara har guda biyu suna shiga cikin wani gida tare. Amina ta tsaya, zuciyarta tana bugawa. Ta bibiyi gidan, daga baya ta gano cewar wannan ita ce Hafsa matar Faruk. Yaran biyu kuma nasu ne, kuma suna tare shekaru 3 kafin aurenta da shi. Amina ta koma gida ba tare da sanar da shi ba. Ta jirawo shi ya dawo domin ta jera masa tambayoyi. Ya shiru ya sai ya ce, "Na ɓoye miki ne kawai saboda ba na so na rasa ki. Amma Hafsa ba zan iya barinta ba. Amma Hafsa ta tsaya da ni tun a lokacin da ba ni da komai." Amina nan ta fashe da kuka. Tana cewa, "Ka aure ni ba da gaskiya ba. Aurenmu ya faru ne a kan ƙarya." Wannan shi ne ƙarshen labarin. Amina ta bar gidan ta koma gida bayan shawarwari ta nemi ya sake ta cikin mutunci. Faruk ya zauna da Hafsa yana jin cewa ya rasa matarsa ta biyu saboda sirrin da ya ɓoye. Bai yi ƙarfin hali ya bayyana mata tun wuri ba. Darasin wannan labari shine auren da aka gina akan ɓoyayyen sirri to fa ba shi da ginin zama. Idan ka san mutum yana da daraja, to gaya masa gaskiya ko da zai tafi. Domin wanda ya tafi da gaskiya ya fi wanda ya zauna saboda ƙarya. Ƙaddara tana goyon bayan gaskiya. To wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku mana subscription da share, ku mana liking. Sai an jima ku. A cikin shirinmu na Rayuwarka Ƙaddararka kashi na 5.